A labarai ne da ɗumi-ɗumi, gwamnatin Najeriya ta amince ta saki motoci kimanin 1,600 wadda ta riƙe a iyakar Najeriya da Nijar a bisa yarjejeniyar. Yanzu an daidaita, komai ya zama daidai. Wannan yana biyo bayan ne shiryawar da aka yi a yau-yau ɗin nan a Abuja, inda aka zauna da jami'ai aka yi yarjejeniya a tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, wanda aka sahale kuma aka yarda yanzu a yin diflomasiya na waɗannan ƙasashe guda biyu. Lallai wannan abu abu ne na jin daɗi, abu ne kuma na a yi murna, abu ne kuma na an daɗe ana so a yi wannan abubuwa, amma abubuwa suna ta shigowa, abubuwa ba sa yin daɗi. To yanzu dai Najeriya da Nijar ɗin an samu daidaito, an samu kuma yadda za a yi. Lallai waɗannan motoci za a rabu da su, su dinga zirga-zirga a Najeriya da kuma cikin Nijar ɗin, yadda za a kawo ƙarshen yunwa da kuma talauci, wanda za su ci gaba da zirga-zirgar kawo abinci da kuma fita da shi duk a cikin waɗannan ƙasashen biyu. Shi sa muke gaya muku sharing ɗinku da kuma partage da kuma liking, shi zai sa kuna samun irin waɗannan ingantaccen labarai waɗanda ba labaran ƙanzon kurege ba ne. An jima tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, wato Bola Ahmed Tinubu da kuma Darme, wato Abdulrahman Tchiani, an ƙi jituwa. To dai yanzu lokaci ya yi na jituwa. Ya kamata irin waɗannan abubuwan da ake yi, musamman ma a kafafen TikTok, a dakatar da su tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, inda ake zagin juna da dai yin wasu abubuwa da ba su kamata ba. In Allah ya yarda, Allah ya kare Najeriya, Allah ya kare Nijar ɗin. Da dai kowa ya san Najeriya da Nijar ɗin uwa ɗaya ne uba ɗaya. Amma an samu mashkila na Turawan Yamma da suka dinga angizo kai suna yin abubuwan da ba su kamata ba. Duk dai dan dai su ga sun raba Najeriya da Nijar ɗin. To yanzu dai an samu daidaito. Komai yana so ya dawo daidai normal, a ci gaba da rayuwa kuma a ci gaba da kasuwanci. A mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan daidaitawar da aka yi? Shin daidaituwan zai kawo ɗa mai ido ne ko kuma akasin haka? Rubuta mana dai kai me kake tunani ko kuma meye a cikin zuciyarka. Za mu ci gaba da kawo muku labarai masu ɗumi akan Najeriya da Nijar ɗin. MDTV Hausa.